أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna yammaci na 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratun Nisa, mun kwana akan aya ta 18 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi kan aya ta 19, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Haka nan muna addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
To daga farkon sura har zuwa kan aya ta 18, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana dokokinsa iri daban-daban, ya mana umarni kuma bi wa'annan dokoki sau da ƙafa, har zuwa inda yake cewa tilka hududullah wa man yuti illaha wa rasulah. Wato wa'annan dokoki duk wanda ya aiwatar da su a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, yana da makomarsa aljanna. Duk wanda ya karkata kuma ya saba umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wato ya keta wa'annan dokoki, nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ce za a game shi da azaba na ƙasƙanci. To bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana akwai waɗansu al'amura waɗanda su idan mutum ya aikata su laifuka ne tun a dan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa doka, wato ya sa masa haddi wanda za a hukunta shi a nan duniya ya zame masa kafara na waɗannan laifukan a ranar gobe ƙiyama. To sa'an nan idan mutum ya aikata ire-iren waɗannan laifukan ba a masa haddi ba, to wannan hukuncin yana jiransa a wurin Allah ranar gobe ƙiyama. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce amma duk da haka an buɗe ƙofar tuba ga waɗanda suka aikata ire-iren waɗannan laifukan ba a kai ga damƙarsu ba, ko kuma ba ko da an kama su ba a musu hukunci na Allah da annabi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce an buɗe musu ƙofar tuba, amma tubar tana da lokaci. Allah ya ba ɗan adam damar da zai iya tuba matuƙar bai kai ga lokacin gargara ba.
Bai ransa bai fara fita ba, to Allah Maɗaukakin sarki shi ɗan adam yana da damar tuba. Amma Allah ya ce to lallai da zaran mutum ya kai wannan minzilin bai tuba ba, to ko da ya tuba ko Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubarsa ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da zayyana mana waɗansu dokokin nasa waɗanda ya ce mana kada mu aikata su. Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, la yahillu lakum, bai halatta a gare ku, an tarithu nisaa karhan, da ku gaji mata karhan bisa ga tilastawa. Wala ta'dhuluhunna, kada ku kange su, ku hana su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, litadhhabu don ku tabi, bi ba'd da wani sashi, ma ataytumuhunna na abin da kuka ba su, illa an ya'tina, har sai idan sun tahowa, bi fahishatin, suka zo da aikin alfahsha mubayyinatin wanda take bayyananna. Wa ashiruhunna, ku mu'amalance su bil ma'rufi bisa ga kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan har kuka kyamashe su, fa asa, to akwai yiwuwar an takrahu shay'an, ku ƙi abu ku kyamashe shi, wa yaj'al Allahu, shi kuma Allah madaukakin sarki ya sanya khairan alkhairi kathiran mai ɗumbin yawa fihi a cikin wannan al'amari. Kafin zuwan addinin musulunci, al'adu na jahiliya kama daga Larabawa da sauran wato ƙabilu na duniya waɗanda suke cikin jahilci suna da al'adu mabambanta. Daga cikin Larabawa akwai waɗanda suke idan mutum ya rasu, to ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa ko wani na kusa da shi yakan zo ya ɗau tufafi sai ya wurga akan iyalinsa, ya ce to daga nan kuma ta zama wai gadonsa kenan. Har ya kai ga ‘ya'ya ma sukan yi haka akan matan mahaifinsu. Ɗa sai ya duba wanda in ba mahaifiyarsa ba, sauran matan babansa gaba ɗaya sai ya ce to ya gaje su. To sukan yi haka da manufofi guda uku. Manufa ta farko, akwai waɗanda suke yin haka saboda sun ga wannan matar ta musu kyawun, suna son su aure ta. Da haka za su yi amfani da wannan damar a madadin auren da wannan mai rasuwa ya yi, sadakin da ya ba da, to su za su gaji wannan sadakin kuma za su aure ta a madadin wancan sadaki. Ina fata an gane. Yawwa, to idan ko bai buƙatar aurenta, to zai tsare ta har zuwa lokacin da wani zai zo ya aure ta, sai ya ba da sadaki kwatankwacin sadakin da mamashi ya ba da, to shi ya shi ribar gadon wannan sadaki. Kun san ko tun a zamanin da auren Larabawa na da bala'in tsada. To don haka sai ya tsare ta haka, duk wanda ya zo neman ta da aure, to ga sadakin da mamashi ya biya, za ka biya wannan sadakin. Idan yadda zai biya shi kenan, sai a ƙyale shi a aure ta. To wani lokacin kuma idan ba a samu wanda zai zo ya aure ta, musamman ma idan tana da dukiya, to za ta zauna a ƙarƙashinsa, yana nan shi bai aure ta ba, bai ƙyale wani ya aure ta ba, yana jiran ran da za ta mutu ya gaji wannan dukiya. To da wa'annan manufofi guda uku sukan yi wannan gado, su gaji mata, sun mai da mata su ma tamkar kamar kaya. To Allah subhanahu wata'ala tunda ya kawo addinin musulunci addini na adalci, yana so ya wayarwa al'umma kai su san cewa mata suna da inshi, suna da haƙƙi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba maza inshi ya ba su haƙƙi. Kowa da inda Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yahillu lakum an tarisu nisaa, bai halatta ku gaji mata karhan bisa ga tilastawa. To da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar haka, sai ya zama na yanzu duk wanda yake so ya auri matar ɗan uwansa wanda yake mamashi, To zai zo, amma sharadi in ta yadda. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ce kada a aure su bisa a gaje su ta hanyar tilastawa, to yanzu za a gaje su amma ta hanyar idan sun amince. Allah ce la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna. Sa'annan kuma kada ku kange su, ku hana su aure. An gane ko? Ya zamana yana jiran wai ta rasu ya gaji dukiyanta, don haka ya hana ta aure, tana da dukiya. Litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku tafiyar da wani sashi na abin da kuka ba su. An gane ko? Wato wannan kuma wani ɓangare na mazaje abin da suke yi a zamanin jahiliya har zuwa farko-farkon addinin musulunci. Idan mutum ya auri mace, ya zauna da ita na wani lokaci, ya ga bai buƙatar zama da ita. Kusa akwai waɗanda ba su iya haƙurin zama da mace har zuwa lokaci mai tsawo. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu zawwaqina wa zawwaqat, ko ba haka ba? Akwai cikin maza akwai masu ɗanɗanawa, mata ma haka. Da zaran ta auri namiji ta zauna kwana biyu uku, sai kaga kuma sai ta tada rigima, sai ta fita wannan gidan, ta sake wani auren ma ta zauna nan. Haka nan su ɗabi'a su suke, ba sa zama da namiji guda. Akwai mazan da su ma haka nan, ba sa iya zama da mace su daɗe. Da zaran ya aure wannan ta haifi ɗa guda, sai ya sake ta, ya sake auren wata kuma. Haka nan ɗabi'ar su yake. Sai kaga a cikin gida ya tattara ya ga su nan birjik, amma ka ji wa'annan guda biyu uwarsu daban, wannan guda ɗaya uwarsa daban, wa'annan guda uku uwarsu daban, haka nan suke. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce to amma idan suka kyamashi matan, a madadin su musu saki kawai su tafi, tunda a madadin ka zauna kana kuntata mata, kana wulaƙanta ta, saboda kana kyamatar ta, baka son zama da ita, sake ta mana. Akwai wanda zai so zama da ita. To su sai su ga to tunda sun batar da dukiya mai yawa sa'an nan suka yi wannan auren, ya za a iya sake ta a haka nan kawai? Sai ya rinka nemo waɗansu hanyoyi wanda zai wahal da ita, ya ƙuntata mata, daga ƙarshe ta nemi ita karan kanta ta nemi wannan saki. To ga ƙa'ida ko idan mace ita ta nemi saki, akwai abin da ake kiransa wai kuɗin ƙiyayya, ko ba haka ba? Ko a alƙalanmu na ana kiransa wai kuɗin ƙiyayya. Za ta je ta biya kuɗin da wai za ta bashi zai auro wata a madadinta, tunda ita ce take ba ta son aure, alhalin ko ya biya sadaki. To dole ta dawo da wannan sadakin, ko kuma da ma abin da ya fi wannan sadakin, ko kuma ƙasa da haka kaɗan, gwargwadon abin da yarjejeniya ya kama. To shine suke nema, tunda ba sa son zama da su, ba sa son ko wannan sadakin ya tafi, ya za su yi? Sai su rinka kuntata wa matan. Da ƙarshe mace ta ce ita tana buƙatar saki, a ce to ki kawo kaza, shikenan sai ta nemo ta kawo, ko iyayenta ko makamanci haka. To shine Allah madaukakin sarki ce wannan ba daidai ba ne, addinin musulunci bai yadda da haka ba, Allah bai san haka, manzon Allah bai san haka. Wala ta'dhulu hunna, kada ku tsare su ku kuntata musu, litazhabu, don ku karɓi, bi ba'di, wani sashi, ma ataitumuhunna, na abin da kuka ba su ku tafi da shi. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai idan me yasa ya kyamace ta, ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, idan ita ta sabbaba wani laifi ta aikata, shi yasa ya kyamace ta, to nan Allah madaukakin sarki shi ya halatta. Shi yasa Allah shi illa ay yatina bi fahishatin mubayyina, idan ta zo da aikin alfasha wanda yake bayyananne. Malamai sun yi zantuka daban-daban akan menene alfashan da ake nufi, amma dai babban abin da ake magana shine idan ta nuna ita ba ta son zama da wannan namijin, ita take ƙinsa, ko kuma tana gaya masa baƙaƙen maganganu, ko ba ta masa biyayya, ko kuma ta aikata aiki na zina. Ga ta nan bata nemi saki ba, bata nuna ba ta son zama da shi ba, amma sai ta bayyana cewa a sai tana aikin zina a waje. To kun ga ko ba namijin da zai yadda da wannan. To da zaran ta aikata irin wannan, Allah subhanahu wataala ya ce to ya halatta ya kuntata mata ta yi hul'i, ta nemo sadaki, ta dawo masa da sadakinsa, abin da zai aure ta, sa'an nan ya rabu da ita, saboda ita ta jawo. To shine Allah ya ce illa ayya tina bi fahishatin mubayyina. Amma in banda wa'annan, Allah madaukakin sarki ce to wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk wanda ya auri mace Ya mu'amalance ta bisa ga kyautatawa da adalci. Mu'amala ta kyautatawa da adalci, akwai abubuwa guda biyu: akwai wanda yake na farilla, akwai kuma wanda yake na mustahabbi. Na farilla, abin shi da abin sha da tufafi da wurin zama, an gane ko, da sake mata fuska, wa'annan abubuwa ne waɗanda suka zama dole in dai kana zama da ita. Akwai abubuwa kuma waɗanda suke na mustahabbi na kyautatawa gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya hore maka, ina fata an gane. Sa'an nan kuma da irin ɗabi'unka. Amma duk da haka za a kula da kuma o anfusakum wa ahlikum nara. Ba za ka ce ta hanyar kyautata mata ba ka son abin da ya bakanta mata rai, ba ka son abin da ya tada mata hankali, ko da ko za ta aikata abin da yake sabon Allah, ko da za ta kauce hanya, ko da za ta keta dokokin Allah, kai ba ka son abin da ya bata mata rai. Ai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. A'a, yana da mu'ashara bil ma'ruf, ya zamana kana karantar da ita addinin musulunci, kana mata nasiha, kana mata wa'azi, kana ba ta misalai, kana kusanto da abin da yake nesa kusa, don ta fahimci rayuwar duniya, ta fahimci kuma abin da ake buƙata ma'aurata su yi a rayuwansu, saboda kuma abin da suke fuskanta bayan rayuwansu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. To shine Allah madaukakin sarki ce fa in karihtumuhunna. Malamai suka ce daga cikin mu'ashara bil ma'ruf, wato namiji ya zamana shi ma idan ya shigo cikin gida yakan yi kulliya. Abdullahi ibn Abbas yake cewa ni ina so na rinka ma mata na kulliya kamar yadda nake so ni ma da gansu su ma sun yi kulliya. Ina fata an gane, ba wai kai kana so ka ga sun yi kulliya, sun sa turare, suna kamshi, komai da komai, amma kai kuma baka wannan kulliyan, baka sa wannan turaren. Addinin musulunci bai ce haka ba. Yana da kyawu kai ma ka rinka ado, su ma suna buƙatar su ga kulliyarka. Fa in karihtumuhunna, idan ko ka ji zuciyarka duk da haka ya ƙiyamace ta, bai son ta, to fa asa an takrahu shay'an. Allah ya ce ka fahimci al'amari guda a rayuwa. So da yawa zuciyarka za ta ƙi abu, wa yaj'al Allahu, alhalin ko Allah madaukakin sarki ya sanya khairan, alkhairi, kathiran, mai ɗumbi yawa, fihi, a cikin wannan abu. Wato kenan ba wai idan zuciyarka ta ƙi mace shikenan sai ka rabu da ita ba, a'a. Ka fahimci wani lokacin shedan yakan zo ya sanya maka ƙiyayya na matarka, wani lokacin shedan zai zo ya sanya mata ƙiyayya taka, an gane ko? Wani lokacin kuma jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin sarki, yana so a gwada ƙarfin imaninka. Akwai alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye tare da ita, amma sai an jarabce ka. Ina fata an gane. Wataƙila daga cikin 'ya'yan da za ta haifa akwai wanda zai samu matsayin da kai kafi buƙatan 'ya'yanka su samu. Wataƙila za ta haifi gwamna ko shugaban ƙasa ko wani hamshakin mai kuɗi, ko ba haka ba? To amma Allah subhanahu wataala sai ya guda ka. Idan ka yi haƙuri, ka zauna da ita, ka kula da dokokin Allah Maɗaukakin sarki, sai ta haifan maka ɗa wanda yake shine zai zama shugaban ƙasanku ko kuma gwamnan jiharku. Idan ko ka ƙiya, ka ƙiyamace ta, sai ka sake ta, sai ta tafi ta je ta auro wani, kuma sai su haifi wannan wanda zai shugabanci ƙasa. Kana nan kana raye sai ka rinka nadama, ko ba haka ba? Eh, ka sake ta, ta je ta haifi ɗanta ya zama shugaban ƙasa da wani daban. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce ba ku san iri alkhairan da Allah subhanahu wata'ala yake sanyawa da kuma inda yake ajiye su ba. So da yawa zaka kiyamashi abu, ba ma wai matar aure kaɗai ba, abubuwa da yawa zaka ga ka ƙi su, alhalin ko alkhairi ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah ya ce an wajabta muku fito ku je ku yi jihadi, wa huwa kurhun lakum, amma kuma ba ku son fita don tsoron mutuwa da wahala da tsoron jin rauni, ko ba haka ba? Wa asa an takrahu shay'an, so da yawa za ku ƙi abu ba ku so, wa huwa khairul lakum, alhalin ko alkhairi ne. Idan ka je ka mutu ka yi shahada, kuma wannan mutuwar da kai a jihadin nan, da ma baka je jihadin ba, a wannan ranar za ka mutu. A wannan gu inda ka mutu, ko da babu jihadi, za sai ka zo wannan gurin ka mutu. To tunda ajalinka yayi, Lokacin ka yayi, Allah ya ce ka zo ka mutu ka shiga aljanna, kai kuma kace baka so. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma in baka mutu ba kuka je jihadi, Allah subhanahu wata'ala yakan ɗaukaka darajar mutane ta hanyar jihadi. Yau a duniyar nan duk wata ƙasa wanda ake ji tana da ƙarfi, ake girmama ta, ba saboda jihadi ba? Me yasa kuka ga wa'annan ƙasashen suna kullum suna daƙushe ƙananan ƙasashe, su je su yaƙi wannan ƙasar, su yi raga-raga da ita, su je wata ƙasar, wai saboda su tsorata sauran ƙasashe, ko ba haka ba? Ya zamana ana jin tsoronsu, shikenan an samu izza. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan kuka riƙe jihadi, Allah subhanahu wata'ala zai ba ku izza da ɗaukaka a duniya. To amma ɗan mu ko ba ma son wannan jihadi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum. So da yawa za ku so abu kuma wannan sharri ne. Kuna son zama, kada ku je jihadi, kada ku yi komai, amma hakan zai kadar muku da kaskanci da wulakanci da talauci. Ba sharri ya zama sharri ba kenan? Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba, kawai ku bi umarnin Allah. To shine Allah madaukakin sarki ce fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Idan ka fahimci wannan matsalar sai ka rinka bin al'amura a sannu sannu. Allah sa mu gane. Na'am.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Wa in shartiyya, idan har aradtum kuka yi niyya istibdala zawjin, musanya wato matar aure makana zawjin, wato mahalli na wata matar auren, kana so ka sake ta ka auro wata. Ina matan gane, ka ƙita, kayi kayi kayi, ranka ya sota, zuciyarka ya sota, amma kullum sai ƙara ji kake baka son ta, baka ƙaunarta. To idan ko babu so da ƙauna, lalle abubuwa za su rinka tasowa na wulaƙanci. Ina fatan gane, abin da ya kamata ka mata wanda shari'a ya wajabta maka, daga ƙarshe ba za ka iya yi ba. To idan baka iya yi ba, wataƙila hakan ya sabbaba Allah subhanahu wa ta'ala ya kama ka da wannan laifin ya kai ka wuta, ko kuma ya sabbaba ta ita ta rinka aikata wani abin da bai dace ta aikata ba. To Allah ya ce a madadin ai haka, kawai ka rabu da ita, kai ka auro wanda kake so din, Allah ya sanya alkhairi, ita kuma za ta samu wanda yake son ta, su ma Allah ya ba su zaman lafiya, ko ba haka ba? Sai a yi fatan haka. Amma za ka ga mutane da yawa shi bai son ta, amma kuma in ya sake ta bai son kuma wani ya auro ta. Amma wai a dalilin mai wani zai auri matarsa, ya fi so ya ga ya sake ta ta zauna haka nan kawai babu mijin aure, amma kuma shi zai auro ta. Mutane ka san akwai son rai sosai. To shine Allah ya ce idan aka yi ni iri wannan niyyar, wa ataitum, alhalin ko lokacin da ka auro ta kun riga da kun ba ihdahunna ɗayansu ƙinɗaran, wato dukiya wanda yake ƙinɗar, abinda ake kiransa ƙinɗar dukiya mai yawa, kama ashe miliyoyi shine ƙinɗar, miliyoyi, ba iyakan shiga iyakacin dukiyar ba. Duk wani bayanin da ake waɗansu kan ce dinari 1000, dinari 1000 kuɗi ne mai ɗumbin yawa. Ina fata an gane. Kun ga yanzu rubu dinar yakan kai nawa? Rubu dinar, dinari guda ɗaya, rubu'insa ina ganin ya kai dai 20,000 yanzu, ko ba haka ba? 1/4. To dinari, wannan dinarin shi za a ƙulla har 1000. An gane ko? To sa'an nan shi zai zama wa'in suka ce nan ne ƙinɗar, wa'in suka ce dinari 10,000 shi ne ƙinɗar.
Akwai dai bayanai daban-daban, amma abinda Allah maɗaukakin sarki yake nufi, da ka auro ta, lokacin da ka auro ta ka ba ta ƙinɗar dukiya mai ɗumbin yawa, yanzu kuma kaga ba ka son ta, kana so ka rabu da ita. Allah ya ce to fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ka karɓi kome na abin da ka riga da ka bata na wannan kuɗin duk yawansu. Tunda wannan rabin auren, rabiya na auren ya taso daga ɓangaren ka ne, ba ɓangaren ta ba ne, to yanzu kai ne za ka yi asarar sadakinka. Amma inda ɓangaren ta ne, to ita za ta biya ka kuɗin ƙiyayya, ko ba haka ba? To yanzu tun da ɓangaren ka ne, kai ne ba ka son ta, to kai kuma dole ka ƙyale mata duk abin da ka riga da ka bata. In so samu ma ka ƙara mata wani abu na kyautatawa. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muhsinin haqqan 'alal muttaqin. Ba haka Allah ya ce ba? Idan aka saki mace, a bata wani abun da zai daɗaɗa mata rai bayan abin da ka bata na sadaki gaba ɗaya. Idan kana da hali ma ka bata kuɗaɗe, ka ce in ta ga dama ta je ta kama wani jari, ba za dai ta wulaƙanta a rayuwanta ba. Ya fi maka da ka ƙyale ta ta rinka garran ba akan titi, yau ta tsaya da wannan namijin, gobe da wannan namijin, da jibi da wannan namijin daban. Ya fi maka gara ka bata abin da zai je ya kwantar mata da hankali. Ina fata an gane. Kuma duk ko da ba ka son ta aure wani, kuma ka kuntata mata, baka ba ta komai ba, ta je ta wulaƙanta, ba za dai a daina cewa wannan matar wane ne, wane ne, ai matar wane ne, uwar ƴaƴansa ne. To duk yadda ka yi, gara ka rufa wa kanka asiri ka zauna da ita, ko kuma dai idan ka sake tan, ka ba ta abin da zai taimaka mata a rayuwanta, kada ta wulaƙanta. To shi yasa Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai. Ata'khudhunahu buhtanan, Allah ya ce me dalilin me kuma za ku ce sai kun karɓa? Wato an kowa bayanin wa'ancan da za su kuntata su ce sai su ne ba sa son ta, amma kuma ya ce sai ta biya sadaki, kuɗin ƙiyayya. Allah ya ce wannan ata'khudhunahu buhtanan, yanzu za ku karɓi wannan abin da kuka karɓa ɗin buhtanan akan zalunci, wa ithman, da laifi wanda yake mubinan bayyananne. In ba zalunci ba, tare da dalilin me za ka karɓi wannan sadakin da ka bata? Kai ka auro ta da sonka, kai ka bata sadaki, ta zo tana maka da'a da biyayya, kai ne kake baka son ta, kuma za ka sake ta, amma kuma sai ka karɓi abin da ka bata na sadaki. Allah ce idan ka yi haka, ka yi zalunci. To duk wanda ya aikata zalunci ko ya san makoman zalunci. Buhtanan wa ithman mubina. Sai Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu, ta ya ma za ku karɓi wannan abin da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhalin sashin ku ya kai zuwa ga sashi, sashin ku ya sadu da sashi. Abdullahi ibn Abbas ya ce abinda Allah madaukakin sarki ke nufi shine tarayya, kun riga da kun taru da juna, amma Allah madaukakin sarki karimun, Allah yana da karamci, don haka yakan kawo alkunya a ire-iren waɗannan lafuza, sai a kawo masa wani suna, ba a son a fito da sunan jima'in kai tsaye. An gane ko? Shine Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhalin sashi ya kai ga sashi. Sa'an nan ka ce kuma zaka karɓi wannan. Dama ga ka'ida, da zara an auri mace ta tare da mijinta, to ta shinye sadaki, ko ba haka ba? Ta shinye sadaki, saboda wannan tarayya ba a yadda a yi ci ba sai ga sadaki. Ina mata an gane. Ga ƙa'ida addinin musulunci ya karrama mace, ya sa tana da ƙima. Wani ɓangare na jikinta baka isa ka gani ba sai da dalili mai ƙarfi. Yana daga cikin waɗannan dalilan, ka je ka ba da sadaki, ka sa kayan lefe, ka sayo kaza, ka yi sayo kaza, a zo a yi hidima, ka ɓatar da dukiya mai ɗumbin yawa, sa'an nan a baka damar ganin wani sace na jikinta. To idan mace ta ba da, ta rinka fitowa tsirara, tana ganin kamar wayewa, ta gane cewa ta zubar da kimanta ne. Jikinta da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da tsada, yanzu ta fitar, ɗan iska ya kalla, kare ya kalla, doki ya kalla, akuya ya kalla, kowa ma ya kalla. Waye asara? Ita ta yi asara, ita ta yi asara. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna, sa'annan kuwa su wa'annan matan sun riƙi mithaqan, alƙawali, ghalizan, mai ƙarfin gaske, minkum, daga gare ku.
Shine wannan alkawari na ɗaurin aure. An yadda an yarjejeniya a je a ɗaura aure. Ga duk inda za a je ɗaurin aure, ba a sa ɗaurin aure sai rana kaza ai za a zuwa rana kaza za a rabu. A'a, ɗaurin aure za a ɗaura ne niyyar mutuka raba, ko ba haka ba? To duba da cewa kai ka neme ta da wannan manufar, ita kuma ta yadda da wannan manufar, ba an yi alkawari ba kenan? Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, alkawari mai ƙarfi wanne yafi wannan? Za a zauna zaman tare har zuwa lokacin da mutuwa zai zo ya raba ku. Sa'an nan kuwa Allah Maɗaukakin sarki ce ka koma kuma ka ce za ka karɓi wannan sadaki bayan an tare, babu dalilin karɓa. Kenan wato a hankalce ma, ko da ba shari'ar addinin musulunci ba aka duba, an san hakan bai dace ba. Shine ma'anan wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. A hankalce ma kawai in ka ɗauko abun ka duba, sai ka ga bai dace kuma ashe namijin da yake da irin wannan ya sake cewa matarsa sai ta ba da, sai ta biya sadaki, sa'an nan kuma ya bata saki. Illa kawai abin da ake buƙata, ka kyamace ta, baka son zama da ita, ka sake ta. Idan akwai abin da zaka iya bata na kyautatawa, ka bata. Idan babu kuma, duk abin da ka mata na sadaki da kayan aure, ba za ka karɓi ko da akwati guda ɗaya ba, ko da riga guda ɗaya ba za ka karɓa ba. Haka za ka ƙyale mata kayanta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
To sai Allah subhanahu wata'ala bayan ya bayyana mana cewa wala ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisa. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana so ya bayyana mana wani hukunci kuma. Abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan hukuncin, akwai wani wanda ake kiransa Abu Qais ibn al-Aslat. Shi Abu Qais ibn al-Aslat sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je yaƙi, sai ya rasu a yaƙi, yayi shahada. To akwai ɗansa wanda ake kiransa Qais. Shi Abu Qais dama babba ne a ƙabilarsu, yana da daraja, yana da ƙima a ƙabilarsu. To haka nan kuma ɗansa wannan Qais shi ma yana da martaba, ana ganinsa da ƙima. To bayan rasuwansa, tunda Allah Maɗaukakin sarki shi la yahillu lakum an tarisun nisa a karhan, bisa ga tilas, sai ya zo daga cikin matarsa akwai wata mace guda. Kun san wa'ansun bayan ka za ka ga mutum ya manyanta, amma sai ya auro budurwar yarinya karama, alhalin ko yana da ya'ya maza manya-manya. To ire-iren wa'annan abubuwan sukan faru, shi yasa wa'annan laraban sai ka ga sau da yawa mutum ya rasu, ɗansa ya aure wata daga cikin matansa. To shi ma Qais sai ya so ya yi haka, ya zo ya same ta, ya ce yana son ya aure ta idan ta yadda, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya hana tilas, yanzu yana neman yardanta. To ita kuma ta ce, to ni na ɗauke ka a madadin ɗa, amma bari na je na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara. Duk abin da Annabi ya ba da shawara a kai shi kenan. To shine ta je ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Qais yake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba'ukum, abin da iyayenku suka aura. Sam minan nisa'i, na diga mata. Sam Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da haka ba, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga da ya gabata. Innahu, lallai yin hakan, auren mutum ya auri matar mahaifinsa, kana hakan ya kasance fahishatan, aiki ne wanda yake na alfasha, wa maqatan, da abin da yake kuma na abin ƙi, wa sa'a sabila, da mummunan tafarki. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayyana wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a aure su, sai ya fara da maganar wato ɗa ya auri matar mahaifinsa, saboda wannan dalilin da muka ambata. To wannan ayar da wanda ke biye da ita, ko ayoyi biyu da ke biye da wannan ayar, su suke mana bayani adadin matan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa namiji ya aure su. Idan kaga mace ta ɗau wannan siffan a gare ka kai, To daga waɗannan siffofin da za mu karanta, mata ne guda ɗaya har guda 21. To waɗannan gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta miji ya auri ɗaya daga cikinsu. Wa'yansu sabida wato dangantaka ta jini, wa'yansu kuma sabida surkuntaka, wa'yansu kuma sabida shayarwa. Za mu ji su insha Allah dalla-dalla. Amma abin da muke so mu gane, kun san abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake haramta abubuwa saboda cutarwansu. Duk waɗannan matan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada mu aure su, akwai illan da ke shiki, kama daga cututtuka da ƙiyayya da gaba wanda take tasowa a cikin dangi da makamantansu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi la'akari da waɗannan abubuwan ya ce kada a aure su. Ina mata an gane. To shi yasa likitocin duniya suna ganin kamar sun ɗan samu shi gaba. Da suka je suka yo bincike, suka yo bincike, suka ce akwai waɗansu cututtukan da suke tasowa idan mutum ya auri wanda take ta kusa da shi a wurin jini. Da haka suke ba da shawaran cewa ba daidai ba ne mutum ya auri wanda take kusa da shi a wurin jini, ko da ‘yar babbanka ce, ko ‘yar goggonka, ko ‘yar kawunka, ko ‘yar innarka. Duk wa'an suka ce wai idan kusancin ya yi yawa, idan ka aure su kuna iya haifan ƴaƴa waɗanda suke da cututtuka kamar su kansa da makamantansu. Ina fata an gane. To amma ƙarancin ilimi ne ke damunsu. Ilimin nasu ya yi ƙaranci. Da suka fara bincike, binciken nasu ba zai iya kaiwa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani ba. Da haka idan ka duba a cikin waɗannan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta kada a aure su gaba ɗaya, babu ƴar babbanka, babu ƴar kawu, babu ƴar goggo, babu ƴar inna. A sai da akwai irin wannan cutarwan ko wannan illar, to da Allah subhanahu wata'ala zai haramta. Tunda wa'annan da za mu karanta yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa akwai irin wannan illar, sai Allah ya haramta da kansa, annabi ya haramta. Amma ana nan ana ta yaɗawa, za ka ga a jaridu ne ana ta yaɗawa, a gidajen talabijin, a gidajen rediyo, kullum ina ta jin suna casi faɗinsu. Ba magana ba tare da ilimi ba, magana ta jahilci. Wai idan ka aure wanda take kusa da kai kamar ƴar babbanka, kusancin ya yawa, da haka kuna iya haifan ƴaƴa waɗanda suke da cuta ta kansa ko waɗansu cututtuka da makamantansu, da haka ba daidai ba ne. Waɗansu mutane kuma da yawa sun ɗauki waɗannan fatawoyin. To wallahi kuskure ne. To waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta daga cikinsu kun ji na farko Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Duk matar da aka ce mahaifinka ya aure ta, to shikenan wannan matar Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta maka aurenta. Minan nisa'i da na jiga mata. Illa ma qad salaf. Fadin Allah Maɗaukakin Sarki illa ma qad salaf zai koma zuwa ga ina? Waɗansu malamai suka ce wato idan kuka sake kuka auri matar da iyayenku suka aura, kun aikata zunubi wanda ya cancanta Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ku cikin wuta. Illa ma qad salaf, amma banda abin da ya riga da ya gabata kafin zuwan addinin musulunci ko kafin saukar da wannan ayar, abin da kuka riga da kuka aikata kafin nan, wannan kan kun aikata laifi wanda ya cancanta a kai ku wuta, amma kuma ba za a kai ku ba saboda kun aikata a zamanin jahiliya. Illa ma qad salaf kenan. Wa'ansu kuma suka ce a'a, illa ma qad salaf yakan koma zuwa ga wato wala tankihu ma nakaha, annikahu a nan aljima'u ake nufi. Duk matar da mahaifi ya tare da ita, to Allah Maɗaukakin Sarki ce bai halatta ga ɗa kuma ya aure ta. Illa ma qad salaf, sai abin da ya riga da ya shuɗe na zamanin jahiliya, wato ayyukan da suke aikatawa na fasadi, zinace-zinace da makamantansu. Da haka suka ce abin da ayar ke nufi illa ma qad salaf, abin da ya riga da ya wuce wanda ita zina ba ta haramtawa. Suka ce haramun ba zai taɓa haramta halal ba. Dan mutum ya je ya yi zina da mace ba zai hana ɗansa ɗaura mata aure ba, saboda wannan abu ne wanda yake na haramun. Ƙa'ida kafin ya zamana wato auren da zai hana mahaifi, auren mahaifi wanda zai hana ɗaya aure ta, shine auren da shari'a ta yadda da shi.
Ya shikita wa'annan sharuɗa, ko kuma ya zama koda bai shikita sharuɗan ba, an samu wani abu wanda yake na shubuha ko kuma na saɓanin malamai, wa'in suka ce idan aka yi haka aure ya yi, wa'in suka ce a aure bai yi ba. To idan aka samu irin wannan saɓanin, ko da irinsa ne aka ɗaura wa mahaifi aure, to daga ɗaura masa wannan auren, ɗa kuma wannan matar ta haramta gare shi. Ina fata an gane. Amma illa ma qad salafa yakan koma zuwa ga abin da aka aikata na fasadi a zamanin jahiliya. Allah ya ce wannan kan ba zai haramta aure ba. Innahu kana fahishatan wa maqtan. An gane ko? Shi a zamanin jahiliya ma suna kiran wannan auren, idan mutum ya auri matar mahaifinsa sai a ce wai nikahul makti. Nikahul makti. An ba da misalai mutane da yawa, za ka ga mutum ya auri matar mahaifinsa, alhalin ko tana da ƴaƴa, shi ma ya zo ya haifi ƴaƴa da ita, ya zama na gashi nan dai a wani ɓangare, menene za a kira? Ga sunan dai abun ya rikice. Ƴaƴan da ya haifa za su kira shi baba, ga kuma ƴan uwansa kuma a lokaci guda za su kira su yaya. Yawwa, duk dai abubuwa ga sunan. To suna kiran wannan auren wai nikahul makti. To shine Allah madaukakin sarki ce innahu kana fahishatan, wato abu ne wanda bai cancanta ma, ko da babu shari'a ma a tsari na rayuwa na yau da kullum, idan mutum ya kalli abun ya ga abu ne wanda yake mara kyawu. Ha, mahaifi dan ya auri mace ya rasu ko ya sake ta, da kuma ya je ya aure ta. To ai wannan idan yana raye ne, wannan zai kawo gaba tsakaninsa da ɗansa, ko ba haka ba? Yawwa. To tunda haka ne, Allah maɗaukakin sarki kuma bai son duk abin da zai kawo ƙiyayya a tsakanin mutane, duk abin da zai kawo raba zumunci da makamantansu, Allah bai son wannan. Maqatan wa sa'a sabila, sa'annan Allah ce mummunan tafarki ne, kada a yadda abi wannan tafarki. Tafarki ne wanda yake na waɗanda suke marasa hankali, tafarki ne wanda yake na waɗanda suke rayuwa rayuwar dabbobi. To wannan shine fa addinin musulunci yake nuna mana cewa da ba don albarkacin Allah ya kawo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana addinin musulunci ba, da muna cikin irin wannan rayuwar fa yanzu. Rayuwa ta jahiliya, rayuwa irin ta dabbobi, ba a san abin da ya kamata a yi ba. Ko da ka ce kada a yi abu kaza, kai mai hankali, mutane gaba ɗaya sai su kiyamace ka. To irin wannan rayuwar fa ake so a dawo mana da ita a yanzu. Ƙoƙarin da ake duniya a maida ta babu addini guda ɗaya tilau, saboda waɗannan manya-manyan ƙasashen da suke tarbiyyantar da mutane tarbiyya na ta'addanci, wallahi ba su da wani addini a tare da su. Addinin duk waɗannan da suke shugabanni ba ruwansu, wanda yake cewa shi Kirista ne ba addinin Kiristanci yake bi. Yahudawa su ma haka, ba addinin Yahudanci suke bi ba. Waɗanda suke ikirarin su ma musulmai ba musulunci suke bi ba. Ana bin son rai kai, sun yi haɗin gambiza, ba ruwan kowa da Allah, ba ruwan kowa da maganan annabin Allah. Da haka ai abin da aka ga dama. Haka ake gina mutane a yau. Da haka idan aka zo za a faɗakar da mutane, ashe ba ma kowa ya ajiye addininsa a gefe. Yanzu wata rayuwa ce wanda aka ɗauko ta haɗin gambiza tsakanin kowa ya zo da addininsa ya ajiye a can gefe, yanzu za a yi wata rayuwa daban. Ba abin da ake nufi ba, wace irin rayuwa za a yi kenan? Rayuwa ta jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To sai Allah maɗaukakin sarki ya fara da wannan, sa'an nan ya ci gaba da zayyana mana waɗanda aka haramta. Na'am.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce hurrimat, an haramta, alaikum akanku. Me aka haramta? Wa ya haramta? Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ummahatukum. Abinda aka haramta su ne iyayen uwayenku, uwa wanda ta haife ka ko kuma uwar uwa, ita ma tana nan a matsayin uwa. Ina fata an gane, har zuwa sama, wannan duk ya shiga ƙarƙashin ummahatukum. Idan kana so ka gane wanda ya haramta, to Allah ya ce waye an haramta. Idan kana so ka gane wane ne wanda ya haramta, sai ka duba ƙarshen aya, inna Allaha kana ghafurar rahima, sai ka gane cewa sai Allah shine wanda ya haramta din. To yanzu an ɗauko mahaifiya, an ce ita an haramta, da mahaifiyarta ita ma, wato kakarka, ko ba haka ba? To wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Abu na biyu shine wa banatukum, da ƴaƴanku mata, ƴarka ko ƴar ƴarka ko ƴar ɗanka, dukkan wa'annan har ya tafi ƙasa, duk wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka ka aure su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, sai mene? Wa akhawatukum, ‘yan uwanku mata, waɗanda aka haife ku uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya. Waɗannan su ne ‘yan uwa, ko ba haka ba? To kowace daga cikin waɗannan ɓangarorin Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, sai Allah ya ce wa ammatukum. Hakanan kuma wato ammatukum, ammu baffa kenan, ta mace sai a ce ammatu, idan su biyu sai a ce ammata ne, idan da yawa sai a ce ammat. To ‘yar uwar baba kenan, ko ba haka ba? ‘Yar uwar babanka ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Faɗin ammatukum, haka nan ma ‘yar uwar baban babanka ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Ba ita ma tana a matsayin kaka kenan ba? Yawwa. To haka nan wa khalatukum, sai kuma wanda take ‘yar uwar mahaifiya, ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Haka nan ‘yar uwar mahaifiyar mahaifiya, ‘yar uwar kakarka kenan ko? Ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wa banatul akhi, sai kuma ‘ya'yan ɗan uwa, haka nan ma ‘ya'yan ‘yar uwa, ‘ya'yan ɗan uwa wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, duk sun shiga wa'annan. Haka nan ma wa banatul akhi ko ‘ya'yan ‘yar uwa su ma haka nan. ‘Yar uwar da kuke uwa ɗaya kawai ba za ka auri ‘ya'yanta ba. ‘Yar uwar da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba za ka auri ‘ya'yarta ba. Haka nan ma wanda take uba ɗaya ba za ka auri ‘yarta ta mace ba. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, haka nan ‘ya'yan ‘yar uwa. Wa ummahatukum allati arda'anakum. To kaga daga nan zuwa nan an gama maganan waɗanda aka hana auren su ta ɓangaren kusanci na jini. An gane ku? Guda nawa aka samu? Guda bakwai. Fuskoki bakwai aka samu. Ga mahaifiya, ummahatukum ko, ga banatukum, ga akhawatukum, ga ammatukum, ga khalatukum, ga banatul akhi, ga banatul ukhti. Guda bakwai. An ji yar goggo a ciki? Yar baffafa, yar kawu an je su a ciki? To tunda ba su a ciki kenan, wannan ke nuna maka cewa wa'annan ɗin halal ne a gare ka.
To yo idan aka nisantar da kai daga wa'annan dama, wa'annan ne aka halatta maka? To an haramta maka har ƴaƴan baffanninka, ƴaƴan goggonninka, ƴaƴan kawunninka. To me aka rage ma? Ina aka bar ma kai ka je kai aure? Suna so kawai su sa ribibi rudani a cikin duniya. Yawwa. To da haka Allah subhanahu wataala shi kuma dama zai bayyana mana gaskiya, wanda ya bi ta ya samu sauƙin rayuwa, wanda ko ya ƙi sai ya wahala. Kaga da zaran baka bi tsarin karantarwa Alƙur'ani ba, daga nan kuma ka wahala, sai dai ka je ka nemo wajen dangi. Daga nan kuma ka san ko in zaka auro a waje, in ba kana da hali ba, to abun yana da kaman wahala. Amma cikin dangi kome duk yadda abun ya kasance, za a rufa wa juna asiri, za a taimaka wa juna, saboda wahalhalun suna da yawa, abubuwan suna da yawa a gaban mutane. Shi yasa ake buƙatar a rinƙa la'akari da abin a cikin dangin, a taimaka wa juna. Amma in ka fita wajen dangi zaka gane kurenka. To shi yasa yanzu an gama da wannan sashi, sai ɓangaren kuma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana auren saboda surkuntakan da ke tsakaninmu da su. Idan surkuntaka ya riga da ka je ka aurowa waɗansu mutane, to za a yi la'akari akwai dole waɗanda ba za ka aure su ba a wannan dangi. To sai Allah ya fara wa ummahatukum allati arda'nakum. A ɓangare na biyu na shayarwa ma kenan. Shayarwa, kun san musamman su Larabawa, ga duk wanda yake da hali, idan ya haifi ɗa, matar ba za ta shayar da wannan ɗan ba, sai a nemo waɗansu shayar da ƴaƴan. Wannan ke nuna kamar ƴaƴan sarakuna, ƴaƴan masu kuɗi da waɗanda dai suke da ɗan gata. Babu waɗanda suke shayar da ƴaƴan sai waɗanda suke marasa gata. To hukuncin shayarwan yana nan musamman. Idan mace ta shayar da ɗa, to wannan matar ta zamanto tamkar uwa. Sa'an nan kuma kamar yadda aka ambato a wancan ɓangarori na uwa wanda take ta haife ka, to haka nan ma nan ita ma ɓangarorinta sai an ɗauko waɗannan mutane guda bakwai ɗin gaba ɗaya, fuskoki guda bakwai. To amma a nan sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da uwayenku waɗanda suke ba uwaye waɗanda suka haife ku ba, a'a, su shayarwa suka muku, sun shayar da ku ne. To Allah Maɗaukakin Sarki ya kira wanda ta shayar da kai a matsayin uwa take a gare ka. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kun ga Nana Amina ce ta shayar da shi, ko ba haka ba? Yawwa. To shi yasa Amina ko Halima, Halima, yawwa, ita mahaifiyarsa ce Amina. Halimatu Sadiya ita ce ta shayar da shi. Yawwa. Na'am? Eh, haka. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su a matsayin sun zauna a madadin uwaye su ma. Wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku a wurin shayarwan, duk wata wanda ta zo ta sha nonon wannan matar da ta shayar da kai, to haramun ne ka aure ta. Duk ko da dangantaka ba ku alaƙa da juna, wannan shayarwar ita kaɗai ta zo ta haɗa ku, to ba za ka aure ta ba. Kowane ɓangare ta fito, sawa'un ƴarta ce ko ƴar uwarta ko makamancin haka, Allah ya haramta. Amma wannan shayarwan, malamai suka ce ƙa'ida ita ce yadda addinin Musulunci ya shar'anta, ɗan an shayar da shi kafin shekara 2. Idan bayan shekara 2 ne, ko da mace ta shayar da ɗa bayan shekara 2, ba zai haramta wa wannan ɗan ya aure ta ko ya aure ɗanta ko ya aure wanda ta shayar ba. Sa'an nan kuma a tabbatar cewa wannan nonon ya zarce zuwa cikin cikin wannan yaron kafin ya kai shekara 2. A mazhabar Malikiya, ko da kwankwaɗa ɗaya tilau wannan yaron yayi, shi kenan ya haramta ma. Amma a sauran, haka nan yake a Malikiya, haka nan Abu Hanifa, haka nan mazhabar Ahmad bin Hanbal. Amma a Shafi'iyya shi ya ce sai ya kai guda 5, sai ya haɗiye sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Idan bai kai sau biyar ba, ba zai haramta ba. To kun ga dai duk dai abu guda ne. Abinda kawai za a yi la'akari, akan samu sau da yawa matanmu, musamman idan aka haɗu gidajen biki ko gidan suna, idan yaro yana kuka, uwarsa ba ta kusa ko ta yi nesa, sai wata sai ta ɗauko wannan yaron sai ta shayar da shi don ya yi shiru. To kun ga wannan, kaga dai an ba yaro don ya yi shiru, Ba zai ikon kwaɗa biyu ko uku ko huɗu ko biyar ya tsaya ba, sai Allah kaɗai ya san adadin inda zai tsaya. To daga nan kuma da ita da ƴaƴanta da ƴan uwanta da ƴaƴan ƴan uwanta gaba ɗaya, addinin Musulunci ya haramta wannan ɗan ya je ya auro. Ina ganin sai an faɗakar da mata sosai. In ba haka ba, wato suna sababa abubuwa da yawa. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati." Nan kaɗai Allah ya tsaya ɓangaren wannan na shayarwa. Amma kamar yadda muka yi magana, wato sai itan karan kanta wanda ta shayar ɗin, da mahaifiyarta, da ƴarta, da ƴar ƴarta, da ƴar ɗanta, da wanda ta shayar, duk wata wanda ta sha nonon, ko ba ƴaƴanta ba, duk wa'annan, wannan ɗan haramun ne ya je ya auro wa'annan fuskokin gaba ɗaya. Wa akhawatukum min ar-rada'a. To, wannan fuska kenan. Sai fuska ta uku ita ce ɓangaren surkuntaka. Allah ya ce, "Wa ummahatu nisa'ikum," da uwayen matanku. An gane ko? Wa ummahatu nisa'ikum, da uwayen matanku. Da zaran an ɗaura maka aure da mace, to shikenan uwarta ya haramta a gare ka da zaran an ɗaura aure. Daga nan kuma ko da an gama ɗaura aure sai ka sake ta, ba a ma kai ga bikin ba, ba ta tare gidanka ba, ka sake ta, ba za ka je ka auro uwarta ba. Ina fata an gane. Yawwa. Wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Hakanan arraba'ib, wato arraba'ib jam'i ne rabiba. Rabiba kuma ita ce agwala, agwala ne ko me ake kiranta ne? Yar da matan da ka auro ta zo da ita daga wani miji. Agola kenan ko? To, ita ce rabibatu. To, idan mace ta taho da ire-iren waɗannan ƴaƴan, ko guda ɗaya ko biyu, to alhalin ka auro ta, to waɗannan ƴaƴan ba za ka aure su ba. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da wato agolan nan naku waɗanda suke a cikin gidajenku, min nisa'ikum, na diga matanku, banda agola ta girma a gidanka alhalin ba matarka ta haife ta ba, banda ita. Wanda take ta girma a gidanka kuma matarka ta haife ta. To shi yasa menene hikimar faɗin wa raba'ibukum allati fi hujurikum? An samu waɗansu waɗanda suka tafi akan cewa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki fi hujurikum ya nuna cewa idan ba a gidanka ta girma ba, ya halatta ka auro ta. Don Allah ya ce fi hujurikum, wanda ta girma a cikin gidajenku. Amma wannan gurguwar fahimta ce. Jumhurin malamai abin da suka tafi akan cewa wai abin da yasa Allah ya ce allati wa raba'ibukum allati fi hujurikum, saboda galiban abin da ke faruwa kenan. Mafi yawa mace idan tana da ƴa aka auro ta, za ta taho da wannan ƴar gidan mijinta. Da haka za ta taso a gaban wannan mijin. To shi yasa aka ce ƴaƴan matayenku waɗanda suka girma a cikin gidajenku. Amma ba wai ana nufin in bata girma a gidanka, to me bambancin? In bata girma a gidanka ba za ka iya auro ta, amma in ta girma a gidanka ba za ka iya auro ta ba. Gara ma wanda ta girma a gidanka ba? Ka san halayenta da ɗabi'unta? In ka ga za ka aure ta, shikenan sai ka aure ta. To in dai za a halatta maka wanda take waje, to me yasa ba za a halatta maka wanda take cikin gidanka ba? To shi yasa aka ce sawa'un tana cikin gidankan ko ba ta cikin gidankan, duk dai ana nufin ‘yar matanka ba za ka auro ta ba. Amma kafin ya zamana ba za ka auri ‘yar matarka ba, sai ya zamana allati min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, matan da kuka tare da su. Wato yadda al'amarin yake, idan aka ɗaura maka aure da mace, tana da uwa, tana da ƴa, ko ba haka ba? To, da zaran an ɗaura maka auren nan kawai, uwarta kam ta haramta. Haramun ne, ko da a wannan ana gama auren aure aka ce ta rasu, ko kuma ka sake ta, akwai masu haka.
Ina fata an gane. Akwai wani wai ana ji da shi, shi duk idan mace ta masa abin da bai so zai sake ta nan take. Aka gama ɗaura masa aure da wata, ita kuma sai ta gaya masa maganan da bai masa ba tun bata tare ba, shi kuma ya ce ba zai fasa abin da ya saba ba, sai ya sake ta. To ko da irin wannan ya faru, ita uwar kan ba za ka aure ta ba. An gane ko? To amma in ka sake ta, idan tana da ƴa, kana iya auren ƴarta, tunda an ɗaura aure ne kawai. Sa'an nan kuma sai dalilin rabuwa ya kasance tsakaninku, ba a tare ba, to ya halatta ka auri ƴarta. An gane matsalar da kyau ko? To shi yasa Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku kasance kun tare da su ba, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku ku auro ta. Da haka ya halatta mutum ya ɗaura aure, ya kalli yar ya ce, a wannan wace? Sai ya ce, a ai yar matarka wanda aka ɗaura mata aure. Ya ce, kai, to na fasa, ita nake so. Ya halatta, babu laifi, amma sharaɗi kawai to sai dai ya yi saki. Daga nan ko sai ya saki uwa, sai ya je kuma ya nemi auren ƴa. Idan ya shi nasara to, idan bai shi nasara ba, ya yi biyu babu. Eh mana. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Sai Allah ya ce wa halailu abnaikum. Haka nan kuma matan ƴaƴanku, idan ɗanka ya auro mace, kamar yadda aka haramta ɗanka ba zai auri matarka ba, kai ma an haramta maka ba za ka auri matar ɗanka ba. Ya auro ta suka rabu ko kuma ya rasu, haramun ne a gare ka kai mahaifi ka je ka auro matar ɗanka. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, wa'annan ƴaƴan nan naku wa'anda suke daga ƙashin bayan ku fa, ɗan da ka haifa, ɗan ciki ake cewa ko a Hausa. To su kuma Laraba suka ce Ibnu sulbi, ɗan ƙashin baya, su haka suke cewa, ba ɗan ciki ake cewa, ɗan ƙashin baya. To saboda su Larabawa, mutum yakan ɗauko yaro ya zo ya ajiye a gidansa, sai ya ce tabannaituhu, wannan na maida shi tamkar ɗana. To don haka a zamanin jahiliya, da zarar mutum ya ce na ɗauke shi a matsayin ɗana, to duk hukuncin da ɗa ke ɗauka, wannan ɗan zai ɗauka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi da Zaidu, Zaidu ko? Yawwa. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya sa ma Zaidu ya saki matarsa, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, saboda goge wannan abin da aka saba mutum ya yi tabanni kawai sai ya mallaka wa kansa ɗa, dole sai ya zama ɗansa tamkar ɗa na ciki. Allah ya ce wannan bai yi ba. Ɗanka na ciki ba zai taɓa zama daidai da ɗa wanda ya zo ya girma a gidan kawai kashe ɗanka ba. An yadda duk abu da za ka yi na kyautatawa ka kyautata masa, amma don ya yi aure ya saki matarsa ko ya rasu ashe ta haramta, Allah ya ce bai haramta wannan ba. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u, hakanan Allah madaukakin sarki ya haramta an tajma'u da ku hada bainal ukhtaini, tsakanin yan uwa guda biyu, illa ma qad salafa, nan ma sai abin da ya riga da ya shuɗe. Ka auri mace, sa'an nan kuma ka auro yar uwanta kuma, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ka zo ka haɗa su gida ɗaya, ko kuma su kasance a ƙarƙashin ka a lokaci guda, dukkan su biyu matanka ne kuma ƴan uwan juna ne. Allah ya ce hakan haramun ne, bai yadda da haka ba. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Haka nan ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ma ba za ka auro mace sa'an nan ka auro kuma wato goggonta ka zo ka haɗa su ba. Kana aurenta kana auren goggonta, amma goggo wanda yake wanda aka sani fa, ɗan uwar me za ce baba dai, baba, eh, yawwa, ko ƙanwar babanta, ita matar taka kenan, ko yawwa, ko yar babanka, ba za a haɗa su ba. Ya zama na dai wannan yan uwantakar ba wanda yake yan uwantaka na nesa ba. To haka nan ma Annabi ya hana nan ma ka auro mace sa'an nan ka auro kuma yar uwar mahaifiyarta kuma ka haɗa su, nan ma haramun ne.
Amma ba wai an wannan haramcin ya taƙaita ne shi zuwa na wani lokaci. Inda yanzu za ka gaso da yawa mace idan ta rasu, idan akwai ƙawarta sai a sake ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Usman Ibn Affan ko Zunnurain, ya aurar masa da guda ta rasu, ya sake ƙara masa guda ta rasu, ya ce da yana da ta uku da wanda ya ƙara masa. To wannan ya halatta. Haka nan ka auro ta rasu ko kun rabu, kana iya zuwa ka auro goggonta ko innarta, ya halatta. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah shi amma ya riga da yin hakan laifi ne wanda ya cancanta Allah madaukakin sarki yayi uquba, amma ba zai yi uquba ga abin da ya riga da ya shuɗe a zamanin jahiliya ba. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, kana ya kasance ghafuran mai gafara, rahiman mai rahama. To wa'annan kun ga wa'anda Allah madaukakin sarki ya haramta mana auren su. Duk wanda take ɗaukan wannan fuskar a gare ka daga cikin wa'annan fuskokin, to haramun ne mutum ya aure ta. Ta ƙarshen su ita ce wal muhsanatu. Wannan ayar ita kuma za mu jingine ta sai gobe insha Allah, amma kawai za mu tsaya a daidai wal muhsanatu, matar aure. Nan ma matan da take da wani auren ba za a zo a ɗaura maka aure da ita ba. Da zaran an ɗaura mata aure sai an samu tabbacin cewa wancan namijin ya sake bisa ga raɗin kansa, ba tilasta shi aka yi ba. Akwai waɗanda suke ake tilasta su dole su yi saki, saboda wani wanda ya fi shi ƙarfi ya ga matarsa yana son ta, sai a tilasta masa ya sake sai ya aure ta. Duk wannan sakin bai yi ba. To wa'annan su ne Allah subhanahu wataala ya zayyana mana cewa duk waɗanda ba sa cikin jerin wa'annan Allah maɗaukakin sarki ya halatta maka fankihu, suna daga cikin fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Amma duk waɗannan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta kuma ba sa cikin ma tsaba lakum, ba sa cikin ma tsaba lakum. Za mu dasa aya nan, abin da kuka faɗa ne Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma.